Yanda ake haɗa maganin ciwon mara, tsarabar azumi rana ta 5. To ‘yan uwana mata waɗanda suke fama da wannan matsala, wato matsalar ciwon mara. Lokuta da yawa za ka ga mace koyaushe tana naɗe-naɗe, tana faman shan wahala, wata ciwon mara lokacin al'ada, wata kuma ciwon mara irin wanda ya hana ɗaukar ciki, wata kuma kawai ba rashin ɗaukar cikin kuma ba al'ada, koyaushe dai mararta tana mata bala'in ciwo. To assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, kuma ga wata hanya wacce za a iya haɗa wannan magani wato na ciwon mara. Sannan insha Allahu in Allah ya so ya yarda za a dace, kuma matuƙar aka haɗa shi da yardar Allah wannan matsala ta zo ƙarshe. Duba da yanda mutane suke ta complaining akan suna da wannan lalura ta ciwon mara kuma ta dame su, sun daɗe suna neman magani amma ba su dace ba. To idan ba za ku manta ba, shekaru da dama da suka wuce, dukkanin cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, muna kawo hanyoyi da ake haɗa magunguna sadaka fi sabilillahi zuwa ga 'yan uwa maza da mata domin yaye masu lalura. Kun san aikin lada a cikin wannan wata mai alfarma yana ninkawa ne. To saboda haka wannan sadaka ce fi sabilillahi zuwa ga 'yan uwanmu mata masu wannan lalura. Kuma kar ku manta muna sakin wannan bidiyo ne namu ko da yaushe a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Babangida Likitan Mata. To saboda haka 'yar uwa, ki tsaya ki kashe kunne da takardarki da biro ki rubuta domin ki nemo waɗannan kayayyaki, musamman idan kina cikin masu wannan matsala. Sannan kar a manta da tura wa 'yan uwa musulmi, domin wasu za su saurara su yi maganin matsalar su daga nan kuma su manta da shi su ajiye. Za su manta da cewa akwai 'yan uwansu ire-irensu masu fama da wannan lalura fiye da yadda ma su suke fama da ita. To kada in cika ku da surutu, bari mu shiga kai tsaye, mu shiga aikin ka'in da na'in abin da ya kawo mu. To da farko dai masu wannan fama da wannan matsala ta ciwon mara ko wane iri ne, in Allah ya so ya yarda, da farko dai za a nemo garafuni. Garafuni wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. To garafuni dai wani abu ne mai masifar ɗacin tsiya wanda yake fitowa irin bayan gida haka. Yana nan ne wani kore haka za a gan shi. Idan aka nemo garafuni, aka nemo shi, aka tsaftace shi, aka wanke, aka gyara shi sosai, za a shanya shi cikin inuwa a cikin gida haka, cikin inuwa haka. In aka shanya shi ya bushe, ya bushe, ya bushe, ya bushe sosai, za a ɗauko shi sai a daka shi, ba niƙa za a yi ba, sai a daka shi. In aka daka shi za a tankaɗe shi. To garin nashi za a nemo garin habbatu sauda kaɗan. Idan garin garafunin misali ya kai kamar gwangwani 2, to sai a nemi kamar rabin gwangwani na shi garin habbatu sauda. In kuma garin garafuni rabin gwangwani ne, garin habbatu sauda sai a nemi ɗan daidai misali dai. In aka nema sai a haɗa su, sai a nemo tsamiya mai kyau. Kullum da sassafe kamin a ci komai za a ɗebo cokali ɗaya na wannan maganin. In aka nemo cokali ɗaya, sannan sai a jiƙa tsamiya. In an jiƙa tsamiyar da daddare za a jiƙa ta sai ta kwana. In tsamiyar ta kwana, washe gari ne da sassafe kamin a ci komai za a ɗebo cokali ɗaya na garin tsamiyar zangere 3 wanda bai karye ba, zangere 3 za a ringa jiƙawa. In aka jiƙa zangere 3 ta kwana, to da safe kamin a ci komai wannan ruwan na zangere 3 na tsamiya da ya kwana sai a ɗauko ruwan, sai a ɗauko wannan cokali ɗaya na wannan garin sai a haɗa sai a sha. In an sha bayan irin minti 10 haka sai a ci abinci. Haka za a yi har na tsawon sati ɗaya. In Allah ya so ya yarda kuma matsanancin ciwon mara da yardar Allah za a dace. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira likitan mata. 070 6334 3601 ko 070 6289 6889 ko 080 6980.